Garejin Mato.
Sa, ga wannan na cire daga jikin motar da ka sa in gyara, kuma ban san ina zan mayar da shi ba.
Na gaya muku in za ku ciro abu ku dinga yi masa lamba. To yanzu wannan daga ina kika ciro shi?
A jikin motar, ban san ina zan mayar.
Kana Allah, wannan abun ne yake ta ban wahala, na rasa
inda zan sa shi, in na sa ta na magana ba.
Allah ki yadda shi kawai. Tafi ki yadda shi da Allah.
A jefar?
Jefar da shi.
Injiniya.
Injin Allah.
Ya kake? Wato an kwatanta min nan garejin ne?
Na'am.
To shine na ce bara in zo. Saboda ina tafiya sai in ji motata tana ɗaɗɗaukiya, tana ɗan bani matsala haka. In ce bara in zo a duba mun ita.
Itakin take ma? Eh to. Bara mu duba. Okay. Jamila kai. Jamila, Zariya. So, zo nan. Yawa, Zariya, kashe, kunna mu ga. Yawa.
Yawa, to ka ji ko tana ɗan jekin haka. Da Allah ɗan duba mun.
To. Na kashe ta. Kashe. Ai, Allah ya taimake ka. Wato, in da Allah ya taimake ka ka zo guri na. Kaɗan ya rage injin ya buga.
Allah.
Oga, wannan motan fa spinal cord ɗin shi ne ya samu matsala.
Ha? Ka ji ko?
Spinal cord.
Ka ji ko?
Spinal cord ɗin motan ne Matsala.
Ka ji ko? To ai na gaya maka dama.
Dama mota tana da spinal cord ne?
Au, kai baka sani ba?
Sa, na gama sacin ɗin motar, financial springing ɗinta ne ya samu matsala. Ya yi condemn, sai an sauke shi gaba ɗaya.
Ka ji ko?
Oga, tana shan mai.
Eh, kwanan nan tana yawan shan mai gaskiya.
To power arm ɗinta ne ya ƙone. Ya samu matsala.
Ka ji ko? To gashi power arm ɗinta ya buga. Shine abin da nake gaya ma, ni kaɗai ne.
Wayanda za ka tadda kowa yana yin aikinsa a ɓangaren da ya ƙware, nake sa shi ya yi aikinsa. Kaga wannan inda ya ƙware daban da wayannan, gashi kowa ya kawo min report ɗin abin da kuma haka ne motar ka abin da yake damunsa.
Gaskiya ne, ni ma abin ya burge ni saboda gaskiya na daɗe ban ga inda ana aiki a ga mata ma a ce sun iya aiki kamar wannan garejin ba. Abin ya burge ni matuƙa.
Wallahi ba wai alfahari muke ma ba, mu ba ma faɗar mu wasu ne, ba fata muke yi ma ba.
To wannan ta ƙware akan injiniyarin ɗinta da duba menene yake ƙarin inji koya
kyas yake a inji ta sani.
Wannan ɓangaren wayarin
da tashin mota da duk wani abu da yake wani magneto na wani abu nan sa wannan. Shi kuma wannan kafa, inda ɓangaren kafa ne. Ina gaya ma ba alfahari nake yi ba, duk garin nan ni kaɗai ne garejin da in ka zo ba za ka samu wannan matsalar ba.
Gaskiya na ji daɗin da na zo na ga wannan gareji, kuma Allah ya sa mu dace saboda daga ganin su za su yi abin da ya kamata, don ban taɓa tsammanin ina da matsala da mota ta kamar wannan ba.
Subhanallah, ai Allah ne ya taimake To yanzu abin da yake da akwai, ranka ya daɗe.
Amma bisa yanda suka yi ta bayani na gamsu.
Ku je sai na neme ku.
Wala ni saura kaɗan kuma ni dariya. Allah na kuna faɗa wasu abubuwan da kaina ma ba zai ɗauka ba, ni ban san shi ba.
Kai dai bari kawai. Kai in ba da abu me ma ka ce?
Power arm.
Shi ya samu matsala ya kwanda.
Me ya kai power arm cikin mota?
A, to, a, to.
Shi ne.
Ke ba hada wani wai spinal cord.
Eh, kowa
In ba ga oga haka ba, ya dan ba mu wani canji ne. In mun gama yanzu zai ba mu 500. Dole mu faɗa haka kawai. Kin san oga, in ba mu ci haka ba, ba zai dan ba mu wani abu mai nauyi ba.
Kamar kin sani.
Ai kun bani dariya ma sosai wallahi, wani abu kuke faɗa ma wanda ni kana ba zai ɗauka ba, ni ban san shi ba ma.
Ba dole ba.
To kai in ba hakan aka yi ba, ya ga ya kamata.
A ƙwarai ko gaskiya.
Kwana 2 zuwa 3 za ka ban.
Shikenan, ba matsala.
Confirm, motar ka normal, ka zo ka ɗauke ta.
Yanzu abin da za mu yi, bara in maka transfer koda na 180,000 ne.
A ka ba mu kuɗin complete, mu je mu siyo kayan aiki mai ma aiki.
Kika ce kin ji kamar yana maganar 400. Ki ji yana maganar 40,000. 40,000.
Ai mu bai fiye ba mu 500 biyar ba. Idan da kuɗaɗen sa a can a
Aikin kenan. Shi yasa mu kuma muka duk abin da ya zo kwakwalwar mu.
Injiniya, complete fa kake cewa?
Complete za ka ban kuɗin, zan je in siyo kayan aiki ne tourist authentic, na gaya ma.
Ba matsala.
Tukumbo, zan siyo tukumbo in maka aiki.
Ba ni account number ɗinka. Menene account number ɗin?
Yawwa, gashi 00 23.
Ke in ba haka aka yi ba, ɗazu ma fa na cire wani abu daga cikin motar nan na kai masa. Ya ce wai in jefa. Ni kai na ban san daga ina na ciro.
Shi ma bai san aikin shi ba.
Ke ne kawai a yi sha'ani.
Ai ana muna
Allah ya ji kan masu motoci.
Muna shan rigima a gurin nan ai kai.
Salamu alaikum.
Allah taimake ka, oga.
Kai, ya na ga babu kowa ne? Ina wayannan yaran?
Wallahi ranka ya daɗe, tun jiya wallahi mun yi dare da su ana ta aikin gyaran wannan mota. To da aka gama aikin sun tafi gida, amma ban san me ya hana su fitowa ba wallahi, tun da dai ba wanda ya zo.
A'a, haka muka yi da su? To ni ba zan lamunci wannan ba. Duk inda suka je ba za su zo sai sun gaya min a ina suka tsaya. Har ƙarfe 1 mutum bai zo aiki ba, wani irin abu ne wannan? Ni ba zan yarda da sakarci ba, ba zai yiwu ba.
Wallahi ba wanda suka zo daga cikin su, ko ɗaya ba wacce ta.
Na kwana.
Kai, ta wurin daga ina kuke? A ina kuka tsaya ne? Ƙarfe 1 ba ku zo aiki ba, me haka?
Sa aiki ne ya riƙe ni.
Kai, ko aiki fi kuke yi ne? In kun tashi daga gareji nan ko barikin kuke zuwa ku yi? Ha, to wani irin aiki ne a ce ba za ku zo da wuri aiki ba?
Mu ɗan yi wanki ne a gida ne.
To daga yau, this is the last one. Kadan ƙara samun ku duk kun mun fashi gaba ɗaya koran ku zan. Kun kiyaye ko? Ba ku je ku shirya ku fito aiki.
Rufe mana fuskar ka. Yawwa.
Hello? Ah, ranka ya daɗe, yallaɓai. Ranka ya daɗe, ai yallaɓai, motar ka na ga an gama komai, ka ganta nan ma duk abin da za an gama komai. Inda kaje matasa mun gama komai, abin da ya rage mana kawai ina gaya ma kai ne ka turo mana cikon kuɗi ka zo ka ɗau mota. Ranka ya daɗe, komai mota da ka ganta ma ba lallai ka iya gane ta ba. Mota ta yi randandan, ta yi ragal. Kawai abin da nake so kawai ka turo mana ragowar cikon balas ɗinmu, kawai ka turo a ɗauki mota. Amma mota ba wani abin da mota ta yi sansan da abin da ake so mota ta yi. Eh, yallaɓai, ai ba zan gaya ma magana, yallaɓai, ka zo ma daga gani da kanka. Kawai ka turo balas ɗin nan, shi muke jira, amma mun gama komai yallaɓai. Motar nan ni kai na yadda ta tsorata ni da na kalle ta. Mota ta yi randandan ƙwarai ku. Eh, an yi komai komai, ai yallaɓai za ka yaba. Aka tabbatar da ni ƙwararre ne ni, gaskiya ne. Godiya nake. Eh, a dai wannan lamba account ɗin da na turo ma ita za ka turo. Eh, to shikenan yallaɓai. Yawwa. To ina jira.
Yallaɓai.
Sweetie na, ɗakin ganin a gareji, Allah Allah nake in ɗan ƙarasa in je in watsa ruwa in to. Kawai kin san ina son ki, na damu da ke da yawa. Wallahi sweetie, ai kar ki damu. Ai a jike nake, na samu kuɗi. Aiki ya zo an abu ne kawai ki zo gareji, daga nan sai mu fita mu ɗan je mu ɗan tafi holiday. Yawwa sweetie. Wallahi sweetie, in ban ganki ba bana jin daɗi. Wallahi Allah ku sweetie na. A ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya. Kai, menene?
Yunwa muke.
Yunwa muke ji.
A kai, shekarar ku guda kuna aiki a nan duk ba ku iya ba?
Ko kari ba mu yi ba fa.
Sandan na koyan aiki, ƙarago ɗaya ake ba mu tun safe har dare. Ku ba za ku yi haƙuri ba? Ba ku iya aiki ba, da haka za ku yi lalaci kuke so in dinga ba ku abinci kuna ci ku lalace?
Wallahi ciki na yi kuge yake min kamar an haɗa mun gobara a ciki wallahi.
Ni idona ya ma fara juya ne.
Kai, ku nan, ku je ku sai ɗan wake na 200. Maza ku sai ɗan wake na 200 ku ci, maza ku dawo bakin aiki.
200 mu uku.
Kuma mu uku?
Yawwa Alhaji, faka nan, faka nan. Yawwa Alhaji, faka. Faka Alhaji, yawwa, salamu alaikum. Sannu da zuwa.
Assalamu alaikum.
Alhajin Allah.
Na gajiya.
Sannu da zuwa.
Ya aiki?
Na gajiya. Na gajiya. Alhamdulillah. Me yake faruwa ne?
Nan ne garejin Mato?
Eh, ai nan ne, nan ne. Ai ni ne ma Mato din.
To masha Allah, ashe ban bata ba. To an mun kwatance ne kuma an zuzuta mun ku kan kun iya aiki. Idan ka kula da mota ta za ka ga an fara aiki.
Eh, na gani wallahi.
To a wani gareji ne sun bata min aiki kuma sun bata min rai. So an ban labarinka da irin ayyukanku. Wannan ya sa na garzayo na taho.
Na'am, to me kake so a yi ma? Fana bitin za a yi maka ko kuwa?
Ah, kaga an fara fenti. So kuma sun ɓata min aiki, saboda haka na taho gurinka zan nunnuna maka duk iya abubuwan da nake so kai.
Ai it's too late. Allah ya taimake ka ma da ka garzaya ka tona. Wallahi tallahi.
So zan nunnuna ma ne?
Ba wani abu, mun ka nunu dan nunnuna mun. Ba wani abu.
Da ke ne a daidaita sahu ya da ke.
Ya daidaita sahu ne da ke ka ko aka ake fama. Kaga wannan ma. Ta wannan laka ma suka shafa ma nan. Kaga Laka suka shafa ma.
laka?
Ai ina sun zo su lalata ma mota. Kaga nan ko kai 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 kai. Ta wannan ma ainihin tikka. Subhanallah.
To ai in ka zagayo nan ma za ka.
To nan.
Kaga nan duk kaga nan gaba ɗaya ma an fasa mun.
Kai nan gaba ɗaya nan A a a.
kuma a garejin.
Wannan ƴar ɗauka za a samu. Wannan bambar. Kai kai. To an kalli wannan ƙafafuwan ma kamar da akwai cin ruwa a jiki.
Ba cin ruwa ba ne, haka aka ɗauko ta.
A haka aka ɗauko ta?
Haka aka ɗauko ta. Ai ta kwana biyu ba.
Ok, gaskiya ne.
Saboda haka dai ga ayyukan.
Ba wani abu, kar ka damu. Na gani kuma Allah da zan ma abin da zaka ji daɗi. Kai farin ciki, wani ma sai ka kashi
gareji nan, domin mu aiki muke ingantacce, nagartacce, saboda haka shi isa aikinmu yana da kyau.
In dai mutum ba zai so kansa ko ya so a jihunsa ba, za mu yi masa aiki mai kyau. Saboda haka yanzu wannan duk wannan kwaltar da suka sa maka da wannan abin da suka zan cire shi in kankare in gyara ma motar ka, in ka zo sai ka kasa ma gane motar ka ce.
To haka nake so ai.
Yawwa.
Hakan yayi kyau.
Yawwa.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Makashinka wanda ya san ka, ashe haka take duniya, makashinka na tare da kai.
Da yake rashin mutunci ne kawo ki, shi yasa ko sallama biki wa mutane ba.
Ai ba kowane bako ake wa sallama ba. Kuma zan yi abin da na gaya masa, mutukar ba a ban kuɗin da na buƙata ba.
Mun ji da abin da kika faɗa, amma ba za mu iya baki naira miliyan 5 ba.
Haba Nabila, ki dubi girman Allah ki min sassauci. Mun fa zaman mutunci da ke fa.
Da Allah rufe min baki. Ba na son wata magana idan dai har ba ta shafi abin da nake so ba.
Ke dakata malama, ba fa tsoron ki ake ji ba da zaki zo ki tsaya a gaban mutane kine mana galatsi. In zaki sassauta ki sassauta, mu baki abin da za mu baki, ki bace mana da gani ki san inda dare miki. Idan ba haka ba ki ɗauko mana ƴar mu, muna da buƙatar ta mu kama gaban mu tafi mu, kin ji ko?
Haka ka ce?
A'a Musti, ba za a yi haka ba.
Da Allah ka rabu da ita, ba za a bata ko sisi ba, ɗauko mana 'yar.
Shikenan, wallahi tallahi zaka ga ɗanyen kai irin nawa.
Ki yi dafaffen kai ma ba ɗanye ba.
Kinga Nabila.
Da Allah ka rabu da ita. Kar ka damu kanka. Kar ka damu kanka. Na san yadda zan ita ɗin me aka yi aka wannan yarinya karamar alhaki. Ita ɗin me? Ita ɗin banza.
Na ji ni ɗin banza. Ga ƴar ku na kawo muku. Ku kaita duk inda kuke son ku kaita. Amma yin hakan tamkar kun kashe maciji ne ba ku sare kansa ba. Na yi rantsuwa. Sai na zame muku kadangarwar bakin tulu. Komai naku sai na lalata shi.
Idan kin ga dama ki zama kadangarwar bakin randama ko kwatami.
To da ni da ku dan halaka fasa.
Wannan masifa da bai je kama.
Karka damu, kar ka damu. Karki damu yar, kin ji?
Yanzu mu kai wannan ina.
Ikon Allah, ga kuma kama nan fa.
Dawa.
Wai na ga yancin ku kamar iri da.
Ina.
Ya za a yi ba komai waje. Karka damu. Yarinya mu muna son ki. Ba matsala. Ka je kawai, kar ka damu.
Makashinka na tare da kai. Makashi koya yake bil adam.
Na rasa irin wannan masifa. Ni ban taɓa rigima da wani ba.
Ban kuma taɓa sa in sama da wani ba ma balle a ci. Amma wannan kaddara ta zo ta same ni haka.
Taka mai sauƙi ne, idan ka ji ta wani sai ka sha mamaki. Sai dai addu'a kawai.
Wai yanzu ma ba ma wannan ba. Ka sa mun ɗauko yarinya. Ina za mu kai ta? Kuma baka gaya min ga inda za mu kai ta ba ko kuma ga yadda za mu yi da ita. Mu kuma ba mata ba, ballanta na mu raine ta. Ya za mu yi da ita kenan?
Ina ganin abin da ya fi kamata ka ɗauki yarinyar nan ka kai matar ka kawai.
Wa? Ai kai ma ka san mu abin da ba zai yi ba ne.
Wannan ba na abin tashi hankali ne, duk ka daga hankalinka kan abin dan abin da bai taka kara ya karya ba.
Ai fa ya taka kara ya karya. Kai kake ganin haka. Amma ni a guri na wani abu.
Ka kai mata ba matsala, ka daure ka kai mata ka gani.
To wai ma idan ma na kai mata, ka san dai ba zan mata ƙarya ba. Dole ne in gaya mata gaskiyar al'amarin nan idan ta tambaye ni.
Na san da haka. Abin da nake nufi, idan ka kai mata dole za ta matsa maka, tana son ta ji menene, ka ce kawai za ka yi mata bayani. Kafin gobe ni kuma zan yi tunanin abin da ya kamata in gaya mata.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Ai kar ka damu. Ikon Allah. Kuma yarinya ga ta kyakkyawa da ita. Dan hancin nan zai kamar naka.
Ana son irin wannan.
Wallahi sai haƙuri, kaddara ce ta riga mata.
Kisa fa kace. Ba mu yi da kai cewa za a kashe shi ba. Sannan duk wannan cutarwar taka ya kamata a ce ya isa haka. Kuma fa ka gane cewa kuɗi mun samu a hannunsa daidai gwargwado.
Ki. Wace irin ƙarya kike tunanin zan iya masa da za ta ba da damar da za mu yi aure da ni da ke?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A Umar.
Kai, na dawo. Ai na je na samu wata mata katuwa a gida. Wa, ai kuwa sai dai mu haɗu a gida.
To gashi.
To shikenan.
Na gode.
Ta.
Dan juya ka kai ni gida.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kina nan?
Ina kuma ka samo yarinya?
Rike ta dai na yi miki bayani daga baya.
Tambayar ka nake yi, ina ka samo yarinya? Ko dai kuɗin da ka karɓa ita ka je ka siyo? Saboda ni ba zan iya haifa maka ba. Ko kuma tsintar ta kai a hanya.
Wannan wace irin magana ce? Dan da muke da ke kin taɓa jin na aikata wani mummunan abu a zamana da ke?
Ban taɓa ji ba.
To kin ga, ki riƙe ta kawai abin da na gaya miki, ko kina tsoron zan cutar da ke ne?
Ba na tunanin haka ko a mafarki.
To ungo ta.
Tabarkalla kuwa yarinya kyakkyawa. ‘Yan mata?
Bari in je in ɗanki.
Da wuri haka? Bayanin kuma fa.
Ki bari na yi miki daga baya domin yanzu bani da wata natsuwa ne.
‘Yan mata.
Shiru ya isa, ya isa, ya isa.
Kiyaye hanya a lafiya.
Amin, amin.
Gashi kuma har za ka fita da baka min bayanin ba.
Ina sani, ba mantawa na yi ba. Kin gane ko na kwana ne cikin damuwa shi yasa. Amma in Allah yadda idan na dawo zan miki bayani.
Shikenan. Dama jiya an kawo sako an ce in baka. To na sha'afa ne saboda abin da ka zo min da shi jiya. Bari in ɗauko maka.
Ki bar shi kawai in na dawo na abun nan.
To amma fa an ce saƙon yana da muhimmanci, gwara dai na ɗauko maka.
A kin gaba shi. Wani irin muhimmanci ne? Ai duk abu mai muhimmanci ana sanar da mutum ne kafin a kawo masa shi gida. Kawai ki bar shi in na dawo kawai na duba kawai. Ina dawo.
Shikenan, Allah ya kiyaye hanya. A dawo lafiya.
Ba ki gane ni?
Gaskiya ban gane ki ba. Na dai so in tuna inda na san ki amma ya kwanta min.
Ina gani a ofis ɗin mai gidanki domin ni sakatariyar ce.
Oho! Na so na gane ki. Sunan ki Fadila ko?
Nabila.
Ayya, gaskiya ne. Ina jin wannan suna a wurin Yallaɓai. Ya gida, ya aiki, ya kowa da kowa?
Alhamdulillah.
In ce dai lafiya ko? Tambayar ki nake, ki mun bayani.
Kaddara da rashin gata su suka jefa ni cikin halin kuncin da nake ciki a yanzu. Na zo garin nan ne da zumman in yi karatu, amma yaudara da cutarwa da mijinki ya mun sun hana ni komawa gaban iyaye. Ban san kuma in na koma mai zan ce da su ba.
Ban fahimce ki ba. Dan Allah ki mun bayani yadda zan gane.
Yan nan da kike gani, ‘yata ce, ni na haife ta da ciki na.
Yarki ce? To ta yaya aka ta zo hannun Yallaɓai? Wata matsala ce ta faru? Ina jin ki, mun bayani.
Mijinki ne ya min ciki. Ya kuma ciki shi ƙasa. Wai ba zan zubar da cikin nan ba har na haife ta.
Kin ga baiwar Allah. Mijina fa kika ce. Kina da hankali kuwa? Ki gaya min gaskiyar abin da yake faruwa.
Kwarai kuwa, dan da bana cikin hankalina, da ban zo cikin gidan nan na bibiyi ‘yata ba. Ke kaɗai ce mace a duniyar nan da zan mata sharri? Ki kaddara cewa ke ce haka ta faru a ranki. Ya za ki ji a ranki, wanda irin ɗaci za ki ji? Mijinki mugu ne, maci amana, ya yaudare ni, ya ɓata min rayuwa.
Makashinka yana tare da kai a kwatance bai damar da kai duniya ina zaki da mutum da hanyar mu ba mai santa ba. Makashinka, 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 makashinka. Haka ne rayuwa, wanda ka yarda da shi, shi yake ba da kai babu.
Kina abu ne? Hasiya, ina yarinyar nan ne? Na ga na duba ko ina ban ganta ba. Tambaye ki nake, ki bani amsa ma.
Uwarta ta zo ta ɗauke ta.
Eh?